بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, ya riga ya gabata mun yi magana akan cewa wajibi ne idan mutum janaba ta same shi cikin dare, dole ne ya yi wanka kafin ketowan alfijir. To sai dai kuma akwai waɗanda za ka samu janaba ya same su, suna so su yi wankan amma ba za su iya yi ba saboda rashin lafiya, misali kamar irin su mura ko zazzaɓi ko wani abun da ya kama da haka cikin ciwuwukan da idan ka yi wanka kana ɗauke da wannan ciwon zai iya sabbaba ma in ma ciwon ya ƙi warkewa da wuri, ya yi jinkirin warkewa, ko kuma ya ƙara tsanani, ko ma ya dawo da shi baya. To kaga wannan shi wannan wanka ya faɗi a kansa, muhalli na farko kenan. Ko kuma ba saboda rashin lafiya ba, ba ruwa ne, shi ma wannan kaga babu wanka ya faɗi a kansa, ba yadda za a yi. Ko kuma a'a, ba zai iya kaiwa zuwa ga ruwan ba ne, sawa'un ruwan ya yi tsada ne, bai da kuɗin da zai saya, ko kuma wani dalilin na daban, ko kuma ma misali ga rijiyan ba guga, ko kuma ma kai ba ma haka ba gaba ɗaya, duka zai zama na cewa ƙurewar lokaci ne ga ruwan, tunda muna magana akan azumi ne, cikin azumi muke magana, ga ruwan a randa ko a famfo, amma dai kuma yanzu kafin ya gama ɗiban ruwan ma alfijir zai keto misali, bi ma'ana ba lokaci. Amma kuma dai wajibi ne ya yi wanka kamar yadda muka sani a shari'a kafin ketowan alfijir. To yanzu wannan ya zai yi da rayuwansa? In ma ya zama ba zai iya ba saboda waɗancan dalilan da suka gabata, ko kuma zai iya yi amma ba lokaci, saboda ai wankan yana da lokaci, dole ne kafin ketowan alfijir. In alfijir ya riga ya keto kuma kaga abu ya lalace. To wannan a wannan muhalli ɗin abin da ya hau kansa shine ya gaggauta yin taimama, ya gaggauta yin taimama a maimakon wanka ɗin, sawa'un waɗancan ne waɗanda na rashin lafiya ko saboda wani dalili ko babu ruwa, ko kuma wanda akwai ruwan amma ba lokaci, lokaci ya riga ya ƙure ta yadda ba zai iya ɗiba ruwa har ya je ya yi wanka kuma ya zama na alfijir bai keto ba. La'alla kafin ya isa bayan alfijir ya keto, la'alla kuma yana fara wankan daga wanke kai alfijir ya keto, ko kuma daga haka nan dai. To in ya zama na cewa ba lokaci, to abun da ya hau kansa wannan shine ya bugi ƙasa ya yi temama. In ya kammala temama maimakon wanka kenan, temaman da zai yi, zai yi temama ne a maimakon wanka. To wannan kuma ya wadatar masa. To insha Allah ta'ala muna fatan Allah ya datar da mu baki ɗaya. Kenan yanzu wannan in yayi wannan azumin sa ba zai lalace ba. Amma inda gangan ya bari har ya zama na cewa alfijir ya keto, bai yi wanka ba, bai yi taimama ba, to kaga wannan azumin nasa ya lalata shi da gangan. Wannan kuma a fili yake. Insha Allah ta'ala muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya kuma biya mana dukkan bukatunmu, ya karɓi dukkanin ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.